أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallaci wato na dutsen tauhidi, wanda ke cikin nan wato garin Bauchi, wanda ke jagoranta wato shine malaminmu Dr. Idris Abdulaziz hafizahullahu ta'ala. Wato hafizahullahu ta'ala, wato na khalas jayyid. Wato wanda ke jagoran shi babban malaminmu Dr. Idris hafizahullahu ta'ala. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ji kanshi ya rahamshe shi. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya haska kabarinsa, ya sa ya huta. Darasin da aka bani wato shine ma'anan la ilaha illallah. Me ma'anan wannan kalma ta wato la ilaha illallah? Asali wato darasi ne wanda ya kasance mai faɗin gaske, amma kuma darasi ne wanda ya kasance wato mai sauƙin fahimta. Kamar inda wato ya gabata, wannan kalma ta la ilaha illallah tana da faɗin gaske, amma kuma tana da sauƙin fahimta. Shi yasa asalin manya-manyan wato ru'asa'ul jarima, manya-manyan wato kafiran Makka, irin su Abu Jahal, irin su Uqbah bin Abi Mu'ayth da sauran manyan kafirai, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da kalmar sun fahimce ta. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake ba mu labarin maganan da suka faɗa lokacin da annabi ya gaya musu ita. Aj'al al-alihata
أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب.
Wannan kusan ita ce ansan da manyan kafiran garin Makka da annabin Allah ya zo ya same su ya ce su ce la ilaha illallah. Kusan wannan kalmar suka faɗa. Wato suka ce aj'al al-alihata ilahan wahida, ya ce suka ce wato yanzu a sanya, wato ya sanya alloli da muke bauta su zamanto Allah ɗaya. Inna hadha la shay'un ujab. Suka ce lalle wannan abun mamaki ne, a ce dukkan allolin na ajiye su a dawo kan guda ɗaya. Kaga wannan kalmar me yake ishara akai? Sun fahimci abin da ke nufi, ko ba haka ba? Sun fahimci abin da annabin Allah yake nufi, wato shine akan abautawa Allah shi kaɗai. Shi yasa nace fahimtan ta yana da sauƙi, har mushrikan Makka sun fahimce ta. To har a yau duk wanda ga yana faɗa da wannan kalmar, wallahi 99 sun fahimci me ake nufi. Sakon da Dr. Tauhidi ya isar na ba a neman taimakon kowa sai Allah. Kun ga wannan mushrikan yan bid'a, wallahi duk sun fahimci abin da yake so ya isar, wallahi sun gane. To amma na suka ringa sabsaba, suka yi ta ƙoƙarin juya wannan kalma. Da haka kalma ce wanda ta kasance tana da wato sauƙin fahimta. Za mu dawo kan karatunmu insha Allah. Amma dai yanzu za mu ɗan yi kewaya kaɗan, za mu yi gajeren raddi, sannan mu jefa ƙalubale, sannan kuma mu tura neman muƙabala. Gabanin mu je, wato za mu ɗan yi muraja'an wani karatu a ɗan gurguje. Akwai wani littafi da Dr. Tauhidi rahimahullahu ta'ala. Kun san wannan sura yanzu dole mu ringa akkadawa da Tauhidi. Da yanzu akwai wasu matsiyatan da wai Dr. Tauhidin ma ba su so a faɗa. Ba su so a faɗa. Daga an faɗa wani kunci suke ji, to abu ne mai sauƙi, kai ma ka dama za ka zama. Idan ka cire kwaɗayi, ka cire kwaram, ka cire maja da 'yan bidi'a, kai ma za ka iya zama da tauhidi. Ka'in da na'in ka riki kira a bautawa Allah shi kaɗai, ka yaƙi bidi'a, wallahi har Prof Tauhidi za mu gaya maka.
Da haka wato akwai littafi da Dr. Tauhidi ya karantar da mu a nan, wato yana ji kusan 2007 ne, mai suna Sirajul Ikhwani fi ahammi ma yuhtaju ilayhi fi hadha zaman na ɗan Fodiyo. Ina ji a 2007 aka karanta wannan littafin. A cikin littafin ɗan Fodiyo da ya zo yake cewa al-faslu thani, wato fasali na biyu, ya ce fi bayanil farqi baina ulama'id dini ahli dhikri ansarir rahmani wa bayani ulama'i su'i ahli al-ghaflati ansari shaytani. Da ya kawo fasali na farko ya ce wato fasali da ke bayani akan bambanci, ya ce tsakanin waye kafiri waye musulmi. Da ya gama wannan karatun sai ya ce al-faslu thani, wato fasali na biyu, ya ce fi bayanil farqi baina ulama'i dini, wato fasalin da ke bayani akan suwaye malaman addini, shine fi bayanil farqi, wato zai maka bayani akan bambanci tsakanin baina ulama addini, wato bambanci tsakanin malaman addini ahalin zikiri ma'abota ambato, wato mutanen kirki, ansarur rahmani waɗanda suke taimakon addinin Allah, suwaye wa'annan? Yace wa baina ulama isu'i, da wato malamai 'yan duniya, malaman banza, wa baina ulama isu'i ahalil ghaflati, ya ce rafkanannu, ansari shaytan, wato mataimaka shaytan a ban kasa. Kun san malami idan barnansa ta yi barna, wato yakan zama to wani babban kwamandan shaidan ne a ban kasa. Sai dan Fodiyo yake cewa wato zai maka bayani a cikin wannan fasalin me bambancin malamin Allah, me bambancin malami dan duniya. Dai tashi ya ce faqul wa billahi tawfiq, i'lamu ya ikhwani anna al-farqa bayna ulama'i ad-dini ahli adh-dhikri ansarir rahmani wa bayna ulama'i as-su'i ahli al-ghaflati ansari shaytani. Yace lallai ka sani ya kai dan uwa, wato bambanci tsakanin malaman addini waɗanda suke taimakon addinin Allah, waɗanda suke isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da malamai 'yan duniya, da malamai makwaɗaita, da malamai masu rusa addini. Yace wato bambanci tsakaninsu huwa anna kulla man ijtama'a fihi wasafani. Yace duk wanda kaga wato ya haɗa sifofi guda biyu. Na'am, duk malami da kaga ya haɗa, mu riƙe wannan fahimi ne mai girman gaske, formula ne dan Fodiyo yake bawo mai girman gaske. Yake cewa ka sani anna kulla man istama'a fihi wasafani, lallai duk wanda ya haɗa siffofi guda biyu, wasu siffofi ne guda biyu, ce al-ilmu wat taqwa, wato ilimi da taqwa, fa huwa min ulama addini. Yace yana cikin malaman addini, ahli dhikri, ma'abota ambato, ansarir rahmani, wato wanda suka ce masu taimako addinin Allah. Da haka malam sifofi guda biyu ya ba mu. Sifa ta farko wato ilimi. Wani ilimi ake nufi? Wato shine ilimin addini, fahimtar addini. Ya zamanto wannan malamin ya fahimci addinin musulunci, ya fahimci sunna, ya fahimci alkur'ani da hadisi akan fahimtar salaf. Idan zallan qur'ani ya karanta, wannan ba shi ake magana ba. Idan aka zo ana cewa ai gangaren ne a qur'ani, wannan ba shi ake magana ba. Wannan ka gama kai shi matsayinsa ka ce gardi wanda bai fahimci addini ba. Da haka na farko malam yake cewa wanda ya kasance ya wato mai ilimi ne, ya san Allah, ya san sunna, ya san tauhidi, ya san aqida. Na biyu ya ce sai taqwa, ya zama to mene mai taqwa ne, ba zai ma ƙarya ba. A ce a samu malamin addini zai iya buɗan baki yayi ƙarya. A ce a taɗin maganan da bai kai minti 30 ba malami ya ƙarya kusan 30. Wani da ba ka samu yana raddi wa dakta, wai yana tora kama asirin dakta, wallahi bai wuce minti 30 ba, amma ina sauraron sa wallahi yayi ƙarya sun kai 30. Yanzu wannan ka je ka ɗauki addini a gurin sa akan me? Inda za ka ɗauki addini a gurin, za ka ɗauki addini a gurin Fir'auna. In dai mutum a cikin minti 30 zai ƙarya kusan 30, wallahi akwai maganganun da ya faɗa shi kansa ya san ƙarya yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana samun mumini mai rauni, ana samun mumini mai tsoro, amma ba a samun mumini makareci. Duk wanda ka gan shi makareci da ka ɗaga shi a hanya, ba mutumin kirki ba ne, ba a karɓa addini a gurinsa. Malaman hadisi idan suka kalli wani rawi aka ce ai kazzabun ko dajjalun, to wannan ba a karɓar riwayan shi kwata-kwata. In ka ji an zo an ce hadisi mawdu'i, to ana so a wato ana so a fahimtar da kai ne wato wannan maganan da aka fara manzo Allah na ƙarya ne, ba wai akan ayi aiki da shi ba. Da haka ba zai ma ƙarya ba.
Ba zai ma dungu a fatawa ba. Maimakon ya kai ka direct, ya yi kwane-kwane, ya yi kwane, ƙarshe ya ruɗar da kai ka rasa gane ma me yake abin nan. Ba zai haɗa baki, ba za a haɗa baki a sai da al'ummansa ba. Ba zai nemi kuɗi da wannan addininsa ba. Ba zai kasance kullum yana ƙofan masu mulki yana bibiyan 'yan siyasa ba. Duk wanda ya haɗa wa'annan sifofi guda biyu, ɗan Fodi ya ce fa huwa min ahli dhikri. A gurin shi zaka nemi addini. Duk wanda ya rasa sifa ɗaya a cikin wannan, fa huwa min ulama isu'i. Dan Fodi ya ce yana cikin malaman banza, kar karɓi addini a gurinsu. Ga ilimin gaske, ya iya tafsiri, ko ya san hadisi, ko ya san fiqh, ko ya san lugha, amma makareci ne, ba ruwanka da shi. Ga ilimi amma ga kwaɗayi da bibiyan 'yan siyasa da zubar darajar ilimi, ba ruwanka da shi. Da haka wannan formula ne, fahami ne mai girma, ba riƙe shi. Jayyid. Muka ce za mu yi ɗan guntun raddi, duk da kusan abin da na so wato in tattauna a kan shi, Allah ya saka wa 'yan uwa waɗanda suka gabata wato suka yi darasi. Kamar yadda na faɗa, ni maudu'i na shine me ma'anar la ilaha illallah, wanda malamanmu da suka gabata an samu wanda ya bayani akan wato sharuɗanta da abubuwan da suke warware ta, wanda kusan alhamdulillah dukkan su duk wanda ya zo bayani yake yi bayani akan me ma'anar la ilaha illallah. Ke za sun dan rage mun aiki, da haka ko mun dan fita kaɗan insha Allah kar a damu, karatu ya riga da ya gabata. Na'am, abu na gaba wato shine kamar inda ko da yaushe muke faɗa kuma aka sani, wato sunanmu musulmai. Sunanmu musulmai, ahlus sunna wal jama'a. Ba mu da wani suna da ya shige wannan. Ba mu da wani lakabi da ya shige wannan. Ba mu da ƙungiya, ba ma ƙungiyanci, ba mu da wani wanda muka fake da shi, ba mu da wata mazhaba da muka riƙe da ita muke fatawa. Muna zagawa ko da yaushe a gun da Qur'ani wato da tabbatacciyar sunna a fahimtar salaf, kullun tafiyan ba akan muke tafiya. Da haka ba mu da ƙungiya kuma ba mu yadda da ƙungiya ba. Abin da za mu ɗan tattauna a gurgude shine, kamar yadda na faɗa jiya, Malam Suleiman ya fara rage mun hanyar shi kanshi wannan abin da zan yi tsokaci a kanshi. Ya yi bayani akan cewa daga cikin sifofin wato na ‘yan bidi'a na farko wato shine ƙirƙiran ƙungiya. Duk wani wato sashi na ‘yan bidi'a zaka samu mene suna da ƙungiya. Imma ya zamanto wannan ƙungiya ana rasabta ta da wanda ya ƙirƙiro ta ko kuma da aikin su wa'annan ‘yan ƙungiya. Da haka wato daga cikin sifofin na kowane ‘yan bidi'a in ka samu akwai wannan. To me matsayin ƙungiya addinin musulunci? Ba wai zan yi darasi akan ƙungiya da ƙungiyanci ba ne, a tsokaci zan yi akan ƙungiya da ƙungiyanci. Amma darasi yana nan tafi mai sunan ƙungiya da ƙungiyanci, wato new version. Ai malaye a can baya ko? To za mu zo a ƙara wani sabo na wato na wannan lokacin bi iznillahi. Yanzu tsokaci kawai za mu yi guntu. A wancan lokacin da zan ƙara mai da mu baya kaɗan, akwai wani darasi da dakta ya yi a wannan masallacin. Waɗanda suke zuwa karatu ko da yaushe a wancan lokaci idan sun riƙe. Akwai lokacin da aka zo aka yi wani taro a cikin wannan gari, aka zo aka yi wa dakta raddi na musamman a masallacin Gwallaga. Aka gayyato malamai daga Kano, suka yi ta ɓaram-ɓarama. Dakta yana zama wasu 'yan mintuna, wato diwarar shubuhin da suka abin nan. Kusan dama irin wannan taron a je a yogayya, wato su 'yan gari sun kasa su je su yogayya, wannan an jima ana yin shi. Ba wai sabo abu ba ne mu a wannan sunnan wannan abin nan din. Ko abin da 'yan gargajiyan wato izalan Jos suka yi ba sau wani a garin nan. Da suka je suka taro ƙauyawa sun zo muƙabala. In ban da hauka, wanda za ka yi muƙabala da shi bai san da zuwanka ba, ba ka tattauna da shi ba, ba ku yi waya ba, ba ku ce komai a kai ba, kawai ka zo ka manna takarda a jikin abin nan. Kuma abin ban haushi su mabiyan su sun yadda wai hakan an zo an kure su. Fastakhaffa qaumahu faqahu innahum kanu qauman fasiqin. Allah da ya tashi magana akan Fir'auna, Allah ce yi wasa da hankalin mutanensa kuma suka masa biyayya. Abin da yan gargajiyan Jos suka yi kenan. Suka zo suka makala sunan dakta a jiki. Wai ga shi nan fa har za mu tashi bai zo ba, haukan banza. Idan da gaske kuke yi mukabala za a yi, sai ku zo a tattauna, a sa lokaci, a sa topic ɗin da za a tattauna, a sa rana. Ko Fir'auna haka yi, ko Fir'auna yadda aka tattauna aka sa rana. To a lokacin da aka yi wannan taron, aka zo aka masa raddi, dakta ya buɗe karatunsa da wata magana ta Fauzan, wanda ita za mu ƙara karanta ta a wannan gurin yanzu. Me ya faɗa shi Fauzan? Yake cewa inna ta'assuba lil hizbiyat yusabbibu rafad al haqq alladhi ma al akharin. Yace lallai wato kishi na ƙungiyoyi, mutum ya riki wato ƙungiya yana kishinta, daga an taba shi, daga an taba ta kamar an taba ransa, Daga an fito da kusakuran malaman wannan kungiyan, kamar an taɓa ransa, kamar an taɓa annabi. Yanzu duk zagin da muke sha a kwanakin nan, wala ba komai bane. Su sun san mu ahlus sunna ne, sun san sunna muke kira kai, sun san shirka muke yaka. Me kuskuren mu shine malaman su sun yi laifi, mun fito mun yi magana akai. An samu wani daga cikin malamin su ya ce ai yan kalaka ta rikakkun yan bid'a ne, muka ce a rikakkun arna ne. Ya fito yake cewa wato yan ɗariƙa Tijjaniya za su shiga wato babban zauren ahlus sunna wal jama'a, muka ce a'a, so yanzu ba zancen babban zauren ahlus sunna ake nufi ba, su shigo musulunci tukunna ake nufi. Aka samu wasu daga cikin manya-manyan su, wani ya fito ya yabi wani ɗan bidiya, wanda wannan ɗan bidiya sabila da zindiƙanci cewa yi idan aka ce tauhidi ma abu biya ake nufi, wai ka haɗa Allah da annabi wai shine tauhidi. Amma aka samu wani babba daga cikin su ya fito ya yabe shi a cikin jama'a idon duniya cewa zakakurin malami mai yaɗa alkhairi a cikin al'umma. Muka fito muka yi magana. To waɗannan da kuma watan da suka ringa ɗauka da manya-manyan 'yan bidi'a, fasikan fajiran 'yan bidi'a, wala duk zagin da suke mana akan wannan, in ka ji sun ce taratsi ko zafin kai ko ba su da kunya ko kaza ko jahilai, wallahi tallahi wannan shine sababi, wannan shine sababi. Da haka malik ta inna ta'assuba lil hisbiyat yusabbibu rafd al haqq alladhi ma al akharin. Yace lallai kishin kungiyanci, kishin kungiyoyi da suke yi, imma wa ita wannan kungiyan, imma wa su wa'annan wato abubuwan da su wa'annan shugabannin ƙungiya suka tsara, yace yusabbibu rafd al haqq, wato yana sa a yi watsi da gaskiya alladhi ma al akharin, gaskiyan da take gurin wani wanda baya cikin ɗan ƙungiya. Yanzu duk waɗannan abubuwan da muka faɗa ƙarya ne? Da muka zo muka ce haramun ne ka zauna da ɗan bid'a, ban buɗe littafi mun karanta ba? Mun buɗe al-Ibana na Ibnu Batta, mun buɗe Sharh Sunna na Imam al-Barbahari, mun karanta ayoyi. Idan ba haka bane sai ku fice ku ce ba haka bane, ya halatta a zauna da ɗan bid'a har a ɗauki hoto da shi. Ko kuma ku gayyace mu muƙabala ku ce abin da makaranta ba daidai bane ko baya littafi. Amma ba su yi haka ba. Babban burinsu shine sun shafa mana fenti, kuma wallahi wannan fentin ba zai yi tasiri ba. Yin da kuka ringa wannan mummunan fentin wa dakta bai yi tasiri ba, wallahi mu ma ba zai yi tasiri ba. Domin Allah ya sani ba wai muna yi dan mu ci mutuncin ku ko dan mu tozarta ku bane. A'a, muna yi ne dan abautawa Allah akan addinin da Annabi ya kawo. A bar shirka, a bar biɗa, a bar kungiyanci, a bar gargajiyanci. Allah ya san don wannan muke akan, kuma wannan zai taimake mu. Yake cewa ka halil yahudi alladhi qala Allah fihim, halin su wa'annan masu irin kishin kungiyancin kaman wato halin Yahudawa da Allah ya faɗa a kansu, wa idza qila lahum aminu bima anzala Allah, idan aka ce musu wato ku zo ku yi imani da abin da Allah subhanahu wataala ya saukar, qalu nu'minu bima unzila alaina, sukan ce a mu za mu imani da abin da aka saukar zuwa gare mu. Wa yakfuruna bima wara'ahu, sai su kafirce su ki karɓan abin da wato baya cikin wannan abin da aka turo musu, wato abin da ya fita a cikin abin da aka turo musu. Allah ya ce wa huwal haq, alhalin kuma gaskiya ne, musaddiqan lima ma'ahum, kai yana ma gazgata abin da ke tare da su. Yanzu idan ka zo ka ce kai kawar da bid'a kake da wato kawar da bid'a da kafa sunna, mu me muke yi? Akwai wani shaida da muka ce sai an bi shi? Akwai wani salati da muka kawo muka ce dole sai an bi? Akwai wata ƙungiya da muka ce dole sai ka shigo ƙungiyar mu? In dai da gaske kawar da shirka kake yi da kafa wato sunna da kawar da bid'a, to ai mu abokan tafiya ne. Malam yake cewa wa ka hali ahlil jahiliya, kai halin irin waɗannan masu kungiyancin kaman halin yan lokacin jahiliya, alladhina rafadu al-haqqa alladhi ja'ahum bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka yi watsi da gaskiyar da annabin Allah ya zo musu da shi, ta'assuban lima alaihi aba'uhum, sabila da wato kungiyanci wato da kara abin da iyayensu suke kai. Allah ce wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا.
Na'am.
أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
Jai Allah ce wa idza qila lahum, su wa'annan wato mutanen garin Makka, mushrikan Makka, idan aka ce musu ittabi'u ma anzalallahu, wato ku bi abin da Allah subhanahu wataala ya saukar, qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi abana, sukan ce a'a, za mu bi abin da muka samu iyayenmu akai, wato ba za mu sauka akan haka ba. Sai malam ce wa yuridu ashabu hadhihi alhizbiyat an yaj'aluha badilatan 'anil islam.
Su wa'annan ma'abota ƙungiyoyin wato suna sanya ta ta zamanto kamar ita ce canji akan musulunci. Za ka ji mutum ya ce maka ai shi musulmi ne Ahlus sunna wal jama'a, amma kullum bakinsa ƙungiya ne. Izala sak, ko ba haka suke faɗa ba? Ko za ku mutu izala sak. Wani ma har cewa yake wai sai mun mutu da haushin izala. Nace alhamdulillah, ina dai ba mutuwa za mu yi da haushin musulunci ba. In mutuwa muka yi da haushin musulunci to nan ne mun shiga uku. Amma dai da haushin izala ne wannan normal ne insha Allah. Dole mutu da haushin ƙari a addini, abin da bai zo a cikin addinin mu ba. Yace suna so su sanya ta wato ta zamanto kishiyar musulunci, alladhi manna Allahu bihi alal bashariyya, wanda Allah subhanahu wataala yi baiwa da shi akan wato talikai. Wanda wannan littafi shine Dr. Jamil yake karantarwa, za ku iso karatun wato aqidatu tauhid wa bayanu ma yudaduha min ash-shirk al-akbar wal asghar wat ta'til wal bid'i wa ghairi dhalika, na Salih bin Fawzan bin Abdullah al-Fawzan, tun daga feji wato na 120 da wato tara har zuwa na 100 wato har zuwa 130 daidai. Da haka wannan karatu a lokacin dakta da ya zo zai raddi wa wannan ƙungiyar da wannan karatun ya buɗe wannan majalisin. Duk wanda ya koma karatun zai samu wannan. Jai, abu na gaba, me matsayin ƙungiya a addinin musulunci? Me matsayin ƙungiya a Alkur'ani? Shin Allah subhanahu wataala ya yadda mu rarraba? Sannan miye hujjojin su wa'annan ƴan ƙungiya? Sannan shin salaf ɗinmu suna jin kyaman mutum ya kira kanshi da wani suna bayan musulunci? Za mu tattauna wannan a takaicen takaitawa, amma karatu zai zo insha Allah. Abu na farko, wa tasimu bi hablillahi jami'an. Malamai suna da yawa. Okay.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Khalas, wal takum minkum
ولتكن منكم أمة
yad'una ila alkhair
يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات.
wa la takunu kal ladina tafarraqu. Jazakumullahu khairan. Abin da yasa na sa an ba karanto waɗannan ayyuka wanda suna jere ne, a ciki ne wai 'yan ƙungiya suke da dalilin ƙungiya, wato a cikin ayoyin suka yanko ciki suke wato suke kafa dalili akan cewa ya halatta ya ƙungiya addinin musulunci. Ayan farko Allah ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah ce ku hada akan igiyan Allah wato gabaki ɗaya, kada ku rarraba. Kar wannan ya koma ya ware jama'ansa, kar wannan ya je ya kafa ƙungiyarsa da shugabansa na ƙasa da shugabansa na jiha da sakataren ƙungiya da mataimaki da 'yan agaji. Ya zamanto kowace ƙungiya tana bin wato umarnin shugabanta, umarnin ƙungiyarta. Allah ce kar ku yi haka. Wadhkuru ni'matallahi alaikum id kuntum a'da'an. Allah ce ku tuno ni'iman Allah akan ku a yayin da ku kasance wato abokan gaba. Kafin zuwan musulunci, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin jahiliya suna cikin abokan gaba, suna tsananin wato suna tsananin gaba, wanda Allah subhanahu wataala ce da annabin Allah wato zai ciyar da abin da ke ban kasa ba zai iya haɗa zukatansu ba akan abu tafi.
لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم.
Allah subhanahu wataala ke cewa da za ka ciyar da abin da yake ban kasa ga baki ɗaya ka sadakar wai dan ka haɗa zukatansu, Allah ce ba za ka iya haɗawa ba, sai dai Allah shi ne haɗa zukatansu. Da haka shine nan Allah ke cewa wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'iman Allah akan ku, iz kuntum a'da'an, a lokacin da kuke wato abokan gaba, fa allafa baina qulubikum. Har dai can ayan gaban wannan sai Allah ce waltakum minkum ummatun. Allah ce a samu a cikin ku wata al'umma, wata jama'a, yad'una ila alkhairi, suna kira zuwa ga alkhairi. Suka ce a nan ayan ta nuna ai ƙungiya. Suka ce wannan shine dalilin ƙungiya. Yanzu nan Allah ga mai hankali, kuna ga Allah zai umurce mu ya ce mu haɗu, sai ya zo aya ta biyu ya ce ai kungiyoyi, a zo aya ta uku kuma ya ƙara cewa a haɗu. Wannan da suke gaba hujja wal takum minkum ummatun, kana zuwa aya ta gaba sai Allah ce wala takunu kal ladina tafarraqu. Aya ita ce ayan gaban wannan. Allah ce kar ku kasance kaman waɗanda suka rarrabu. Ayan farko ta ce kar a rabu. Aya ta biyu da suke kafa hujja dalili suka ce ayi kungiyoyi a cikin ta. Aya ta uku Allah ya ƙara cewa kar ku kasance kaman waɗanda suka rarrabu. Ko ana aya yi saraddin wannan husubansu. Abu na biyu, shin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ƙungiya? Manzo Allah ya tarar da gwamnatin kafirci wanda kafircinsu ya ninka irin gwamnatoci waɗanda muke rayuwa da su. Tsarin wa'annan kafircin wa'annan mushrikan Makka, tsarin su Ya fi tsarin demokurasi da muke tare da shi wannan muni. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce a zo a yi ƙungiya ta kawar da kafirci da kafa tauhidi ba, bai faɗa haka ba. Annabin Allah bayan ya tafi, sabon annabin Allah wanda suka biyo bayansa da yawansu sun watsi garurruka, wato sun karantar da addinin musulunci. Ba a samu wani sahabi daga cikinsu wanda ya kafa ƙungiya ce ba kafa ƙungiyar da'awa ba. Da yawansu da annabi ya rasu, wato fantsama suka yi duniya, suna kira suna da'awa, ba wani a cikinsu wanda ya kafa ƙungiya. Kaga wannan kenan zai nuna maka wato ayan nan babu fahimtar cewa a kafa ƙungiya a cikinta. Da haka yanzu mutum yana kawo maka wannan walta kun minku tsiye shi, kawo mun wani sahabi ɗaya da ya ƙungiya. In ya ce babu, ka ce kawo mun ɗaya daga cikin tabi'ai wanda ya ƙungiya. In ya ce babu, kawo mun atba'u tabi'in wanda suka yi ƙungiya. Duk wa'annan nau'in bidiyoyi da muke da su a can baya an samu ninkin ba ninkin su. Bal ma manya-manyan wa'annan ƙungiyoyin a wancan lokacin suka bayyana. Mun yi bayani muka ce khawarijawa a lokacin annabi Allah aka samu shugabansu. Qadariyya sa Abdullahi bin Umar suna raye aka same su. Irin abu da safi Shi'a, Rawafi, Mu'tazila, duk manyan salaf suna da aka sami wannan. Waye kafa wata ƙungiya don yaƙi wannan ƙungiyoyi? Sai ka ce kawo. Sannan abu na uku, idan mutum ya kawo maka wannan sai ka ce masa kawo mun malami ɗaya cikin malaman tafsiri da ya ce a ƙarƙashin wannan ya halatta a kafa ƙungiya. Ai akwai malaman tafsiri birjik, muhaura can sama Imamul Mufassiri na Ibn Jarir al-Tabari, wanda ba shine na farko ba, amma kuma a haɗa tafsir at-tafsir bil ma'thur kusan yana sahun gaba. Ya mutu 320. Ka ce ya kawo mana a cikin nan me Ibn Jarir ya fassara, shin ya fahimci cewa ya ƙungiya? Idan ka zo bayan sa akwai irin su Mawardi, yana da tafsiri an-Nukat wal Uyun, akwai irin su Ibn Juzai, akwai irin su Zadul Masir na Ibn al-Jawzi, ka zo kasa su Qurtubi, su Ibn Kathir da sauran malaman tafsiri. Ka ce ya kawo mana malami ɗaya da ya fassara wannan ya ce a ƙarƙashin ta za a yi ƙungiya, da sauran ayoyi waɗanda suke kawo. Amma dai wannan ita ce a sahun farko, da haka wannan babu dalilin a kafa ƙungiya a cikinta. Idan kuma akwai, to muna ansa wato goron gayyata. Duk wanda ya ce ayan nan ta nuna a yi ƙungiya, to ya sa mana lokaci mu zo mu tattauna. Amma da sharaɗi na farko ya zamanto wato zai iya karanta larabci ko ba wasali, zai iya karanta larabci mara wasali. Yawa, dan kar mu ce mun ba da gayyata wasu gayyan soɗi su ce ga mu mun zo, wanda zai iya karanta larabci ba wasali. Sannan ya zamanto shi ba wai turo shi aka yi ba, a shi mai cin gashin kansa ne. Ai kun gani yanzu ba turo na aka yi ba na faɗi wannan maganar. Na faɗe ta duk ƴan uwa wannan wanda suke tare ba su ma san zan faɗa ba. Ni da kaina na turo kaina. To a samu wanda yake cin gashin kansa ya karɓi wannan tattaunawa. Amma da je a taro wasu ƙauyawa wanda ba ma addini ba, rayuwa ma ba za ka koya a gurinsu ba, wannan babu da lokacinsu. Amma idan wanda ya shirya zai iya karanta larabci ba wasali, sannan kuma yana zaman kansa ne, ba wai an turo shi ba, ba karan farauta ba ne, to ya samu na lokaci akan wannan. Abu na gaba muka ce shin salaf suna kin a kira mutum da suna bayan musulunci? Lallai salaf suna ki a kira mutum da wani suna bayan musulunci. Ya zo wani mutum ya zo gurin Imamu Malik, faƙala yake ya Aba Abdullah, wato ya ce Imamu ya Aba Abdullah, as'aluka an mas'alatin aj'aluka hujjatan fi ma baini wa bain Allah. Yace na zo in tambaye ka akan wata mas'ala wanda nake so akan wannan mas'alan ka zama hujja tsakanin, wato wannan matsalar ta zama hujja tsakanin kai da Allah a gurina. Wai ma'ana in naje gaban Allah da wannan abin da na tambayan, wato ya zamanto, wato zan ce Maliku ne ya bani wannan fatawan a gurin ka nake. Qala Malik, ma sha Allahu la quwwata illa billah. Sai Imam Malik ya ce ma sha Allah, babu wani ƙarfi, ba wani mai ƙarfi sai Allah. Sai ya ce masa sal, wato yi tambayanka. Qala sai yake cewa man ahli sunnati, waye ahli sunna wal jamaa? Shin ahli sunna wal jamaa shine ke da wata ƙungiya? Shin ahli sunna wal jamaa shine mai nasabta kanshi da wani abin nan? Man ahli sunna? Qala ce ahli sunna, Imam Malik ce ahli sunna shine alladhina laysa lahum laqab, su ne wanda ba su da wani laqabi, nickname, yu'rafuna bihi, wanda ake sanin su da wannan laqabin, ba su da shi. La jahamiyun, ba a ce musu jahamawa, wala qadariyun, ba a ce musu wato qadariyun, wala rafidiyun, ba a ce musu rafidawa. Wato kawai sunan su Ahlus sunna wal jama'a musulmai. An ji Ahlus sunna wal jama'a? Da haka duk wanda ya zo lakawa kanshi wani suna, wallahi kare yayi addini, ba da asali addini. Ka tsaya a sunanka, in dai ba company kake so ka hada ba, ka tsaya a sunanka musulmi Ahlus sunna wal jama'a.
Wanda wannan magana ya zo a cikin littafin Siyarus Salafi Salihin na Abul Qasim Ismail bin Muhammad bin Al-Fadl Al-Asbahani, wanda ake masa laƙabi da Qiwamis Sunna, wato a feji na wato a juz'i na 3 shafi na 100 wato da 6 daidai. Sannan wato Malik bin Mighwal, Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi, yana cikin 'yan baya-baya, ya mutu hijira na shekara wato 150 wato da 8. Yake cewa idza tasamma ar-rajulu bi ghairi al-islam, yace idan mutum ya kirayi kanshi da wani suna ba musulunci ba, wato aka ce miye sunanka, aka ce dan izala, kake cewa musulunci, yace bi ghairi al-islam was sunnati, wato ya kira kanshi da wani suna ba musulunci ba, ba sunna ba, yace fa alhiquhu bi ayi dini shi'ita, yace ka riskar da shi da duk wani addini da ga dama, wato ka jefa shi duk addini da ga dama, inji Malik bin Mighwal. Wanda wannan maganan wato ta zo a cikin al-Ibana as-Sughra na Ibn Battah a shafi wato na 137. Sannan Ibn Battah ya karanta haddathana Abu al-Qasim annahu qala haddathana Abu Hatim annahu qala haddathana Ahmad bin Abi Shu'aib al-Harrani annahu qala haddathana Miskin bin Bukhair an Ja'far bin Burqan an Maimun bin Mihran. Shi Maimun bin Mihran yake cewa qala, yake cewa iyyaka, yace a hirɗinka, wa iyyaka wa kulla shay'in yusamma bi ghairi al-islam, yace a hirɗinka da duk wani abu da ake kira ake lakabi da shi ba musulunci ba, yace a hirɗinka, inji Maimun bin Mihran. Shi ma yana cikin magabata 'yan can farko farko, wanda wannan Ibnu Battah wato shi ma ya faɗe shi wato a cikin wato al-Iban. Al-muhim, salaf ɗinmu da dama akwai maganganu masu yawa wanda suna jin kyaman mutum wato ya nasabta kanshi, wato ya nasabta kanshi zuwa ga wato ba musulunci ba. Da haka wannan yake nuna mana mutum musulmi ya zama ta sunanka musulmi ahlus sunna wal jama'a, baka don sunaye ahlus sunna wal jama'a. Shi yasa lokacin da aka laka mana salula muka ce Allah ya tsine wa salula, aka zo ana laka mana yan Madina muka ce Allah ya tsine wa yan Madina. To yanzu ma aka duk wani sunan ƙungiya da aka laka mana Allah ya tsine wannan sunan. Kai ma an kai saka tsine wa sunan kungiyanka, kai alfahari da musulunci. Din da kace ka ce sunana musulmi ahlus sunna wal jama'a. Abin da za mu cika a wannan bigiran kamar yadda na faɗa tsokaci za mu yi, amma darasi mai suna ƙungiya da ƙungiyanci sabon salo yana nan tafi. Bari mu karanta a gurguje wato fatawar lajina a gurguje akan meye hukuncin, meye matsayin wato mutum ya nasabta kansa da wata ƙungiya. Wanda suka yi wannan fatawan su bin Baz ne, za mu ji sunan waɗanda suka yi a ƙarshen fatawan, za mu karanto a gurguje. Tambayan da aka yi wato ita ce tambaya ta 1600 wato da 78. Aka ce masa ma hukumul islam fil ahzab, me hukuncin musulunci akan ƙungiyoyi? Wa hal tajuzu al ahzabu bil islami mithlu hizb at tahrir wa hizb al ikhwan al muslimin? Aka ce shin ya halatta a yi ƙungiyoyi a cikin addinin musulunci, misali irin ƙungiyoyin hizb at tahrir da kuma ƙungiyoyin al ikhwan al muslimun? Shin ya halatta mutum ya sa kanshi a cikin wa'annan ƙungiyoyin, ya halatta? Aljawab suka ce ansa, suka ce la yajuzu an yaftariqa almuslimuna fi dinihim shi'an wa ahzaban yal'anu ba'dhum ba'dan wa yadribu ba'dhum riqaba ba'd. Suka ce baya halatta musulmai su rarrabu cikin addinin su ƙungiyoyi, shine shi'an wa ahzaban, wato da ɗarikoki, yal'anu ba'dhum ba'dan, sashin su yana tsine wa sashi, wa yadribu ba'dukum riqaba ba'd, sashin su ya zamanto wato yana sashi wato saran wuyan sashi, wato ana gaba, ana kin sallama wa juna, ana kin yanka wato cin yankan juna. Wato kaman su wannan izala akwai wani tahaddi da wato malamin mu Sheikh Ali, subhanallah jayyid, akwai wani tahaddi da wato malamin Malam Ali ya gabatar ya musu a cikin wannan satin, yace in sun yi sasa haɗe. Ai mu yanzu muna gefe ne ko? Mu yanzu ana cewa mu ba mu da ƙungiya, har wani shashanci wato wanda marasa ta ne suke wace yan kungiyan da ba ƙungiya, ka ji hauka, wai yan kungiyan da ba ƙungiya. Eh, wani ma yana tura mu wai yan kungiyan Dutsen Tanshi Foundation, wai shi ma wannan ƙungiya ne. Kafirai da suka kafirce sai Allah ce waddu law takfuruna kama kafaru, suna fatan ku kafirce kamar inda suka zama kafirai. Haka ne yan bid'a suka zama yan bid'a suka ce ai kuma yan bid'a ne, kuna yin tafsiri cikin Ramadana, kuna yin musabaka, kuna yin kaza. To su ma sun shiga kungiyancin, suna yin kungiyancin, wasu ita ce cin su, ita ce shan su, da haka suke kwaru su ma su lafta mana.
To muka ce in Dutsen Tanshi Majalis muna da ta ƙungiya, Allah ya la'ance ta yi ɗaiɗai da ita. Allah ya bar mu da musulunci akan sunna. Kai ma an kai saka fito ka faɗa haka kan kungiyanka, ka ce Allah ya barka da musulunci da sunna. Na'am, yake cewa ya suka cewa fa inna hadha tafarruq mimma naha Allahu anhu wa dhamma man ahdathahu aw taba ahlahu wa tawa'ada fa'ilahu wa tawa'ada fa'ilahu bil azab al azim. Yake cewa irin wa'annan kungiyoyi da ake wato kaga a cikin addini irin su ne wanda Allah subhanahu wataala wato ya zarge su, wato ya tuhumci wanda wato ya bi irin wa'annan, sannan ya yi bayani zai yi azaba mai raɗaɗi ga wanda ya bi irin wa'annan, wato ya bi wa'annan wato ƙungiyoyin. Shi ma dai nan malam suka tura kawo ayi wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Da hadisin la tarju ba'di kufaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Suka kawo ayoyi da hadisai suka ci gaba da bayani. Sai nan malam da akwai wata shubha da suke faɗa. Akwai wani malamin su da ya fito kwanaki yake cewa ai a Saudiya ma akwai irin wa'annan ƙungiyoyin, akwai kungiyan kaza, akwai kungiyan kaza. To su ma lajina ba su yi kasa a gwiwa ba, suka ce idan akwai gwamnati irin ta musulunci, gwamnati ce ta musulunci, ya suka ce to ba laifi ba ne wannan gwamnatin musuluncin ta ware kaza ta ce ku wa'annan tawagan ku za ku ringa kula da tafsirin Alkur'ani mai girma, ku wannan tawagan ku za ku ringa kula wato da hadisan annabin Allah gurin yi musu sharhi da rubutu a kansu, wa'annan ku za ku ringa fita wato jihadi. Wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafa, a ƙarƙashin wannan ayar suka kawo irin wannan. Da haka akwai gwamnatin musulunci aka ce an keɓe wannan ku kula da Alkur'ani, wannan ƙungiya sunanta ko ba ƙungiya kuka yi shugaba na ƙasa, kuka yi mataimakin shugaba, kuka yi sakatare na ƙasa, kuka yi ma'aji na ƙasa, kuka yi sojojinku, aka zo jiha da wannan tsarin. Kowace ƙungiya tana ba da umarni wa mabiyanta. Yanzu na Allah irin wannan ƙungiyoyi ne in ba son zuciya ba, kaga son zuciya ne. An nuna mun saura minti 5 kuma ban shiga darasi na ba. Ina ga insha Allah wannan za mu tsaya akai, idan mun samu lokaci za mu karasa.
Kuma malamin Saudiya ne hujjansu.
Na'am.
Ana jiyarwa a harami.
Yawa mala ce idan Saudiya ne hujjan su ana jerwa a harami. Me yasa su ba sa jerwa a harami? Kuma kamar yadda na faɗa, mu ba muna gefe ne, ba mu shiga ƙungiyan ba ake gaba da mu. Akwai shubha mai ƙarfi wanda na manta da ita. Suna cewa wai ba ƙungiya ba ne haram, ƙungiyanci shine haram. To wannan shi ma sokanci ne, rashin tunani ne. Kamar misali ka zo ka zauna ka ce ba matsar da fetur gurin wuta wato shine matsala ba, tashin wutan shine matsala. Wannan misalin suka bayar kamar haka ne. Ya za ka abubuwa wanda suke da lizimta tsakaninsu ka haɗa su wuri ɗaya. Na rantse da Allah idan akwai ƙungiya akwai ƙungiyanci. Wallahi sai ka ji wanda baya san ƙungiyan kan nan na daban ne. Da haka wannan magana ce ta shashanci, wai cewa ba ƙungiya ba ne matsala. To ga mana ƙungiyar da ba ta da ƙungiyanci. A tsakanin kuma kuna ƙungiyanci wa juna. An yi fatawan ƙincin yankan ɗan tawaye, wanda wannan ɗan tawaye shi ma ɗan ƙungiyar ne. An yi fatawan hana shi aure, ko ba haka ba? Da haka wannan ba dalili ba ne, shashanci ne. Abin da za mu ji a gurguje akan darasin mu, ina ganin bai wuce mu saura minti 3 ko 2 ba. Na'am, kamar yadda muka faɗa, wato wannan kalma ta la ilaha illallah tana da sauƙin ma'ana, tana da sauƙin wato fahimta. Sai dai mutum shaidan ya kawar da shi ko kuma wato wani mugun malami ya kawar da shi. Abu na farko, ma'anan wannan kalmar la ilaha illallah shine la ma'budu bi haqqin illallah, wato babu abun bauta na gaskiya sai Allah shi kaɗai. Duk wani abin bauta da aka zo aka bauta masa na ƙarya ne, na cuwa-cuwa ne. Zalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Allah ce Allah shine gaskiya. Duk wani abin da aka bauta kuma ba Allah ƙarya ne, shirme ne. Da haka wannan ita ce ma'anar la ilaha a takaicen takaitawa. Idan ka faɗi wannan kalman wanda zaka faɗe ta a harcenka, zaka ƙudurta ta a cikin zuciyanka, sannan za ta fito a cikin aikinka. Abin da ya shafi aiki, duk wani nau'i na ibada da ake yi da gaba, idan ka juya shi wa wani Allah, sunanka mushriki, ka yi shirka. Yanzu misali abin da ya shafi addu'a, addu'a nau'i ne na ibada. Daga ka roki wani Allah to ka yi shirka, ka da Allah domin wa qala rabbukum du'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirun wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Kawai misalin addu'a ibada ce, duk wanda ya roki wani koma bai Allah ya shirka. In ka roki wani shehi ko wani waliyi ko wani gausi, ka zama mushriki. Kai in ka roki Annabi Muhammad ka zama mushriki. Wani yana cewa idan ka je kabarin Annabi Muhammad ka fuskanta ka daga hannu kai roƙo, sunan ka arne, ka yi shirka.
Wala ya'murukum an tattakhidhu al-mala'ikata wan nabiyina
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا.
Ayamurukum bil kufri.
أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Allah ce ba za a umurce ku wato ku riƙe annabawa ko mala'iku alloli ba, ba za a umurce ku da haka ba. Allah ce shin yanzu za a umurce ku da kafirci bayan kuɗin musulmai ne? Ka kenan rikan annabi ka juyar da wani nau'in bauta zuwa gare shi kafirci ne. Da haka ko annabi Muhammadu ka roƙa ka zama arni. In ka zo faɗuwa ka ce ya Rasulullahi ka zama arni. In ka zo wato neman taimako ka nemi annabi ka zama arni. Da haka ma'anar la ilaha illallah babu abin bauta na gaskiya sai Allah shi kaɗai. Wato duk wani nau'i na ibada ba za ka yi kowa ba sai wa Allah shi kaɗai. Shine ma'anar wannan kalmar. Duk wani nau'i na ibada, yanka ibada ne. Kana yin yanka wa wani wato ka yi shirka. Rantsuwa.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Jayyid. Na'am. Jazakumullahu khairan. Yanka nau'i ne na ibada, wanda yanka wani Allah ya shirka. Rantsuwa ka zo ka ce na rantse da Annabi Muhammadu, ka zama mushriki. Ka yi shirka, ba a rantsuwa da Allah. Manzo ce man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Annabi Allah ce duk wanda zai yi rantsuwa ya ce ya rantse da Allah ko ya shirka ko ka fasa rantsuwan. Man halafa fa qala fi halifi billahi aw al-uzza falyaqul la ilaha illa Allah. Annabi Allah ce duk wanda ya zo rantsuwa ce na rantse da Lata ko Uzza to ya ce la ilaha illallah kawai. Ya zama mushriki, ya dawo ya fita ya dawo. Da haka in ka rantse da annabi ka ce na rantse da ka zama mushriki. Idan ka rantse da waliyai ka zama mushriki. Da haka rantsuwa nau'i ne na ibada. Tsoro ya zama to kana tsoron wani sama da Allah. Wani ya zo ya ce maka za ka gani. Ka je kana ɗarɗar a cikin zuciya to ka yi shirka. Fata kana jin wani waliyi ko wani shehi zai baka wani abu ko wani annabi zai baka wani abu, ka bar Allah ka zama mushriki. Kauna soyayya ka ji kana son wani a zuciyanka sama da Allah. Ka ji shehu ya fi Allah girma a zuciyanka. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Ka ji wani sama ko wani annabi yana sama da Allah ka zama mushriki. Duk wa'annan nau'uka na ibada sai ka bayar da su wa Allah su ɗaya, shi ɗaya ya zamanto ka tabbatar da wannan ma'ana ta la ilaha illallah. Amma daga kayi shirka to shi gina ayyuka duka sun ɓaci. Malam cika mana da aya.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Na'am. Inna Allah la yaghfiru.
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Inna Allah la yaghfiru.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Ahsan. Khalas. Khalas. Na'am. Allah subhanahu wataala ya ce baya gafartawa idan aka masa tarayya. Aka hada shi da wani gurin bauta, Allah ce baya yafewa. Duk abin da zai aikata mutum na alkhairi a duniya ne, inda ya mutu yana mushriki wallahi dan wuta ne. Abdullahi ibn Jud'an, hadisan sa yana cikin Sahih Muslim, hadisin Aisha. Irin alhazawan zamanin jahiliya ne, yana ciyarwa, yana sada zumunta. Aka ce in ya ma kyauta in ka koma garin ku kai ma ka zama alhaji. Sai Nana suke cewa zai amfane shi, manzo Allah ce ba zai amfane shi ba, ya mutu yana mushriki, ba zai amfane shi wannan ba. Idan muka ɗauki babban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Talib, ya ba wa manzo Allah kariya da dukkanin karfinsa, shi bai yi gaba da annabin Allah ba, amma ya mutu yana mushriki, Allah subhanahu wataala ce yana wuta. Da haka sai mutum ya tabbatar da duka nau'in tauhidi, ya zamanto wato ya cika da la ilaha illallah, wato ya zamanto ya cika da ma'anar la ilaha illallah, ya kuma da hadu da Allah lami lafiya. Za mu tsaya a nan gurin kamar yadda na faɗa, saƙon mukabala wallahi tallahi ba cika baki ne ba, kuma ba magana ne don aika bara ba, da gaske nake. Duk wanda ya cika sharuɗa guda biyun nan zai iya karanta karatu ko da ba wasali, sannan yana zaman kanshi ne, ba wai kare ba ne turo shi za a yi. Wallahi ko a gobe ko a bayan mun tashi a nan ya mun magana, wallahi za mu tattauna.
Insha Allah matsayin ƙungiya da ƙungiyanci a musulunci. Ni na ce ƙungiya ba addini ba ne, ƙari ne a addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wanda wato ya ji wato ya shirya mu haɗu da shi insha Allah.